Barka da zuwa Hausa Magic TV. Kar ka manta mai sauraro, ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, domin ta hanya haka ne kawai za ka kasance da sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Barka da zuwa Hausa Magic TV. 'Yan bindiga sun sake kai farmaki yankin Kaduna, sun sheƙe mutane biyar. Rahotannin tsaro daga jihar Kaduna sun tabbatar da mutuwar wasu mutane biyar a wasu sassan jihar. An bayyana cewa mutanen sun mutu ne a wasu hare-hare daban-daban na 'yan bindiga a yankin. Kwamishinan Tsaro da Harkokin Cikin Gida Samuel Anyanwu ya tabbatar da afkuwar lamarin. Kwamishinan Tsaro da Harkokin Cikin Gida Mr. Samuel Anyanwu ya tabbatar da cewa an kashe mutane biyar a ƙananan hukumomin Zangon Kataf da Giwa a ranar Talata. Jaridar Punch ce ta rawaito labarin. Kwamishinan Tsaron a baya cikin wata sanarwa ya ce mutane biyu, uba da ɗa, Joshua Dauda da ɗansa mai shekaru 7 Philip, a yankunan Zangon Kataf aka kai musu hari a ƙaramar hukumar Wawun ta jihar. Duk da haka, yayin da ake sabunta rahoton, kwamishinan ya ce ƙarin gawawwaki biyu jami'an tsaro sun gano su. Kar ka manta mai sauraro, ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, domin ta hanya haka ne kawai za ka kasance da shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kar ka manta kasance da Hausa Magic TV domin samun labarai na gaskiya. Mun gode.